Mutanen da za su je wuta akan sallah a cikin Alkur'ani mutum uku ne. Da wanda baya sallah kwata-kwata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yake wata sallar ya bar wata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yana duka sallar amma baya yi akan lokaci kuma ya ce shi musulmi ne. Waɗannan dukansu akwai barazanan Allah zai ƙona su a wuta, kuma kowace wuta Allah ya faɗi irinta a cikin Alkur'ani. Wutar waɗanda ba sa sallah gaba ɗaya sunanta saƙar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma adraka ma saƙar, wata wuta ce saƙar. Wannan wutar saƙar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama waɗanda suka shige ta za a tambaye su a ce musu ma salakakum fi saƙar, me yasa kuka shiga saƙar? Sai su ce me? Qalu lam naku minal musallin, saboda mu ba ma sallah. Dalilin farko da ya hana su shiga aljanna suka shiga wuta shine me? Ba sa sallah. Don haka duk wanda baya sallah sai ya je wuta. Mutum na biyu da zai je wuta saboda sallah shine wanda yake yin wata ya bar wata, shine wanda yake tozarta sallah. In yayi azahar yayi la'asar an shagala ba zai yi ba, sai ce sai ya koma gida. In ya je gida kuma sai ya tazarce, ya ga ana jam'in magariba sai ya bi, in ya koma sai ba zai yi isha ba, da asuba kan dama la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To haka wannan shi kuma sunan wutarsa gai, al-ghayyu, gayya shine sunan wutarsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna ghayya. Waɗanda suke tozarta sallah su yi wata su bar wata za su shiga cikin wutar gayya. Allah ka tsare mu da wannan wutar. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda yana sallar kuma yana yi duka amma baya yi akan lokaci. Sai ya ƙi la'asar, sai an zo magariba sai ya shaf shaf sai ya magariba, ba ruwansa. Sallah asuba sai ya bari sai ya tashi daga bacci ko sai ya yi wankan zuwa aiki sai ya yi ta sai ya wuce. Sallah azhar da la'asar ba zai yi su ba sai ya tashi a ofis ko a kasuwa. Irin waɗannan mutane su kuma za su shiga wutar wailun. Sunan wutar su fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Waɗanda suke rafkana su ƙi yin sallah sai lokaci ya fita, waɗannan su kuma za su shiga wuta. Wailun ta tabbata a gare su. Wailun ɗin nan a cikin wuta ne sai aka fafake wani wuri sai zama shine rami ko kogon cikin wuta wanda ake tara ɗiwar 'yan wuta a ciki. Idan aka yi musu azaba, ka san ai wuta takan sa jikin mutum ya yi maruru, ya yi bororo ko? To wannan bororon in ya taru ya taru ya taru sai ya riƙa gangarawa saboda tsanani shi ma na wuta ne, sai taru a cikin wani rami. To inda ya gangara sai a ɗebo waɗanda ba sa yin sallah a kan lokaci sai a tura su a ciki. Allah ka tsare mu.